Rahmanir Rahim. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Na to Shehu Nazifi ya ce wa arid anil laga wa ma laysa yutana lisanaka sun an gibatin wa namimati. Wato wannan baitin ya kawo shi a ƙarshen baitukan da wato kamar tikrari ne ko kuma takidi yayi na baitukan da suka gabata. Wato duk abin da ya faɗa a nan to ya faɗe shi a baya. Ice ka kau da kai ga barin yasasshen zance, wa ma laysa yu'tana, da abin da ya kasance ba a kula da shi ba, ma'ana zancen da ba wato ba shi da wata fa'ida, in ma kayi ba za a saurare shi ba. Sai ya ce sun lisanaka, ka tsare harshenka an gibatin, daga wato cin naman mutane, wa namimati, da annamimanci, wato yaɗa wato zancen husuma tsakanin al'umma, kai zancen da za a ƙi wani a wani waje, shi ma ka zo kai man zancen da zai ƙi wasu a wani waje, shine namima. To in an ta yaɗu sai ka ga fitina ta auku. Wato yayi waɗannan maganganu duka a baitukan baya. Kuma kamar yadda ya saba wato a wannan littafin, za a ga wasu wurare kamar tikrari yake, a'a, al'adarsa ce yakan yi talhisin baituka in ya magana to sai ya rufe su da ya yi talhisin su baki ɗaya, sai ya saka su a cikin baiti ɗaya, yana yin wannan. To kuma shi da kansa a sharhin yakan faɗa ya ce wannan maimaici ne na abin da yake kamar taukidi ne akan abin da ƙarfafa abin da aka faɗa. To a baiti na gaba ya ce wa kasir minal azkari min gairi gaflatin an ihdari ma'anaha bi qalbin mazallati fadhalika unwanil qabuli wa ruhuha wa tadbir ma'anaha azimul ma'unati. Sai ce wa kasir, ka yawaita, minal azkari, daga yawan zikirai. Idan mutum ya kiyaye duk waɗannan abubuwa da suka gabata, ya farfaɗe su, ka bar kaza, ka bar kaza, ka bar kaza tun a baya da ya taɓa ganganu, sannan ka yi kaza, ka yi kaza. To idan mutum ya haɗa waɗannan abubuwan, me zai amfane shi? Tun da gashi har ya kawo maganar ma kai halwa da sauransu, to me za a yi a halwa? To shine nan magana, ka yawaita minal azkari, daga zikirai, min gairi gaflatin, ba tare da rafkana a cikin zikirin ba. Ma'ana mutum zai yi zikiri to kuma ya san zikirin yake, ya dinga halarto wanda yake ambato ɗin. Kar ka rafkana an ihdari ma'anaha, wato kar ka rafkana ga barin halarto ma'anar zikirin, bi qalbin mazallaci, da kuma zuciya wadda take mai ƙasƙan da kai. In mutum zai zikiri, zai kuma kasance shi bawa ne na wanda yake ambato. Fazalika unwanul qabul. In kaga mutum yana yin haka, to wannan ita ce alama cewa Ubangiji ya karɓi bawansa. Wa ruhuha, da kuma ruhin wato zikirin. Idan mutum ya yi wannan, ya shine alama cewa ana karɓar zikirin. Idan mutum yana zikiri yana huduri, to sai ya ce wa zalika unwanul qabul, wannan shine alamar zikirinka karɓaɓɓe ne. Wa ruhuha, kuma shi wannan hudurin da mutum yake yi yana halarto mahaliccinsa, shine ruhin zikiri, shine ran zikiri. Wato zikiri kamar tsuntsu yake, kamar yadda hadisi ya siffanta shi, yana tashi, Allah zai halicci tsuntsu kaza, duk da cewa duk an har duk wato an ƙaƙƙaryata wa'annan hadisan. In mutum ya ambaci Allah zai halicci wani tsuntsu da sauransu, to kuma dai zaka ga ma'anar wannan hadisin akwai ta. Wata dabiru ma'anaha, da kuma wato tunani cikin ma'anar zikirin. Idan zikirin nan wanda yake wanke zuciya ne, to mutum zai dinga wato lura cikin ma'anar wankewar zuciya. Idan subhanallahi walhamdulillahi mutum yake yi bayan ya halarto ubangijinsa, to kuma sannan meye ma'anar zikirin yake cewa? Tasbihi ne da tsarkake Ubangiji, to shine zai tsarkake ruhin mutum. Azimul ma'unati, sai ce wannan abu ne mai girman taimako, wato yin wannan ina da girman taimakawa mutum a wajen zikiri. To dama satin da ya wuce muka magana akan halwa.
To dama kuma kaga mataki mataki bai tadrij yake bin abu. Gashi yanzu a nan ya gama da magana halwa sai ya faɗa zikiri, ma'ana cikin halwa kenan in an shiga cikin ta. Sai ya ce nan minal azkari, ai wato anwa'il azkari, in ji Shehu Nazifi, ice nau'o'in zikirai da mutum zai riƙa, kowa da irin zikirinsa. Sai ya ce qala wa an ba'dihim, an karɓo daga shashin sufaye, ya ce al'ula li ahlin nufusi, nau'i na farko shi zikiri wato ga waɗanda suke da annufusul ammaratu bisu, waɗanda suke da zuciya wadda take sa su su aikata sabo. Ba wai sai mutum ya ga yana shan giya ba ko yana zina, a'a a'a. Duk mutum mai son rayuwarsa ma a wajen sufaye amma yana da nafsul ammaratu bisu, baya zina, baya caca, baya zagin mutane, bai kaza. Amma shi abin da yake so kawai abin da zai gina lafiyar jikinsa, ya kwanta ya bacci. To a wajen sufaye al'ammaratu bisu'i ce, domin ta hana ka ka tsaya da haƙoƙin Ubangiji. Ta ce maka kawai ka ci nama, ka sha madara, kai kaza, ka kwanta, ka huta, ka samu lafiya. To ta hana ka tsayuwa da huququr rububiyya na Ubangiji, ka bashi wa ubudiyarka ka tsaya da ita. To wannan ammaratu bisu'i ce ita ma. Dan mutum in ya mutu zai gaba abin da ya aikata fa yau, kamar yadda ya zo a hadisi, duk lokacin da mutum ya gabatar baya zikiri ko wani aikin Allah, ranar kiyama za a samu zai ga lokacin ya wuce babu komai a ciki. Ka gani? Wato kenan riƙe carbin nan da ake ba ji ba gani ai ta yi, to fa dan a kauda wannan. Saboda mafi yawanci lokutan muna kasuwa, lokutan muna wurin aiki, ka gani, lokutan muna wurin hira, su suka fi yawa a rayuwarmu. Kenan an tsaye da mutum ran kiyama zai ringa ganin lokutansa gaba ɗaya na wuni ba komai, empty ne. Sai kuma 'yan mintuna a wuni zai gani gabaki ɗaya sallar mutum gaba ɗaya ta wuni bata fita minti 25 ba, ga wanda zai minti 5 ma yana sallah. Minti 5 yanzu an kai limancin sallah minti 5, gobe za ga an watse an maka an ce ka cika tsawaita ana gajiya. Ka gani? To minti 25 kenan. Asuba, azhar, la'asar, magariba, isha. In aka haɗa minti biyar biyar, minti 25 kenan. To wani banda wannan shi kenan. An ce ma riƙe carbi bid'a ne. Shi kuma carbin tuna maka yake, kana riƙe da shi dan ado ne? Kana riƙe da shi ka tuna ma da carbi a hannunka, sai kawai ka kama tasbihi ko hailala kana zagayawa. Tuna ma yake yi da fa zikiri, ya kamata ka yi zikiri fa. Ka gani? To saboda haka shi ya ce masu ammaratu bisu ɗin nan su ne za su yi la ilaha illallah. Hailala. Saboda tana kore komai. Fa inna laha sirran ajiban fi tadhiri, ita tana da sirri mai ban mamaki cikin tsarkake zuciya, ta fitar da komai. Tun mutum yana son sha'awoyi na duniya da son kuɗi da son mata da son ado, duk sai i daina. To daga ƙarshe ma har son ringa ciyaccen abu masu daɗi da zai cika cikinsa, sai ya ji duk abin yana tafiya yana barinsa. Sai ya dinga jin zaƙin abubuwan da yake so sun koma cikin wannan hailala. In ba ita ya ba baya jin wani ɗanɗano a bakinsa. Wali za iftaraha awwalan, saboda haka wato ya zaɓe ta awwalan ahlillahi mulaqqanuna, wato lil azkari, masu laƙana zikiri, don haka suka zaɓe ta tun a farko. Da almajiri ya zo musu da farko sai su bashi hailala, su ce ya dinga yi, ya dinga karanta hailala, su bashi kuma adadi, su bashi adadi kuma, domin shi ma adadi akwai sirri a cikinsa, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi sallah da adadi, wannan raka'a biyu, wannan raka'a uku, wannan raka'a huɗu, ya yi su. In ka yi shida ba a so a zahar, idan ka dawo da ita biyu ko uku a zahar ba a so, ba ta yi ba. Haka nan asuba in ka ƙara ba ta yi ba. Adadin da ake nema shi za ka yi. To tun a nan sirrin adadi ya faru. Tun da dai Allah ya aje adadi a cikin salloli, don Allah zai iya cewa duk yanda ka ga dama ka yi, kamar yadda nafila take, ka yi biyu ko kai huɗu ko kai takwas ko kai 100. In Allah ya ga dama ya so sai ya shar'anta mana salloli biyar, ya ce to amma kowace daidai uzurinka da zarafinka da kuma ƙarfin jikinka. In ka ga dama kai raka'a 12 a zahar, an gode. In Allah ya so zai haka.
Sai ya tsaye da adadin kuma ya ce iya wannan adadin yake so. To shi Ubangiji baya yin abu a basan, tunda ice ga adadi to akwai sirri a cikin wannan magana. Don haka zikiri ma in ya zo da adadi, kamar yadda ya zo a hadisai da adadi, gashi nan da istighfari da sauransu duk sun zo da adadi a hadisi, to akwai sirri cikin adadin. To saboda haka sai suke laƙana mutane fa inna haka sayfil qadi, ita wato hailala kamar takobi ne mai yankewa, wala siyama an shehin wasili, ballantana in shehi mai sadarwa ko wanda isadu, kamar yadda muka faɗa wancan satin, da shehi wanda yake sadar da muridi ya riƙe hannunsa. A ƙa'ida ta shehunan ɗariƙa, mutum bai ɗaukar carbi kawai ya ja yana ja da sunan ɗariƙa, babu su. An dai so ko kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa, a musulunce kar ka rabu da carbinka, kai ta zikiri, tunda an ci Annabi sallallahu alaihi wasallama duk ƙiftawar ido zaka ƙirga na rayuwarsa, duk ƙiftawar ido sai ka samu zikiri a cikinta duk sakan ɗaya. To kaga ai mu ba za mu iya ba. Dan haka duk musulmi ma kar a ce yayi ya matsanta a kansa, ka ɗau carbi ka matsanta kai kaza, ka ce to ni zan yi yanda sahabbai suke ko abin ko tabi'ai, ai ba zan iya yanda suke ba, ko ma na matsanta a kan nawa. Dan haka ba matsanta a cikin ambatan Allah. Qala ta'ala ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha zikran kasira wa sabbihuhu bukratan wa asila. Kaga ga kuma lokaci ya shigo, ku yi wa Allah tasbihi, ku tsarkake shi da safiya da yammaci. Duk wannan ƙalubalen shekaru aru aru an wa ƴan ɗari, ba mutum yana kawai ba, ƴan ɗari kuma da an musu. To dan me shehin ku zai ce ai lazimi da safe, ai lazimi da yamma? Inda zaka san a jahilce ma ake fahimtar ɗariƙa. Lazimin safe da lazimin yau, dan me aka ce wai ga lokacin da zaka yi? Babu shehun ɗariƙar da ya ce ga lokacin da zaka yi wazifa ko abu. A'a, wannan ai baka ji an ce man lazimi ba, sunansa lazimi. In mutum zai fahimci ɗariƙa fa zai gane ta da sauƙi ba. Shi shehun ɗariƙa a sonsa don minti ɗaya ka ambaci Allah, in ba kai wa'ancan ba kwata-kwata, alal aƙalli kai lazimi. Kuma kai ka ce wa Allah ni lalle zan dinga yi. To in kana so ka kuɓuta daga alƙawarin da kai wa Allah, na farko ka ɗau lokacin. Da lokacin yayi ka san dama ka tanadar wa lazimi lokacin, sai ka zauna kai. Saboda haka bukuratan wa asila, kuma gashi ma Allah ya faɗa. Malamai kaga sun fassara suka ce bukuratan ɗin sallah asuba, azhar, la'asar, wa asila magariba, isha, haka suka faɗa a tafsiri ko. To bukuratan yanzu azhar da la'asar bukuratan ne, bukuratan jijjifi ke da sassafe shine bukura, shine bukuratan. Ka gani in an ce wa asilan ma magariba da isha ne, to asilan ma din tana da ma'anar yammaci sanda rana za ta faɗi, shine asilan din. Tana da wannan ma'anan ma ta larabci, ka gani. To saboda haka sai ya ce wa qala Allah subhanahu wataala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha kaseera. Ka gani? Saboda haka ita ma wannan ayar gashi Allah subhanahu wataala koyin da ya ce ayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk sunnan nan da ake faɗa, amma abin da ya zo a Qur'ani ga uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai Allah ya ce wa zakara Allaha kaseera. Ashe ma sunna ba za ka iya bin ta ba sai ka yi zikiri mai yawa. Shi yasa sufaye suke wajabtawa almajiransu zikiri. Dan me? Dan ka cancanci ka samu ƙarfin da za ka ɗauki sunnar a wuyanka. Ba yanda za a yi mutum yana kwance a gadon asibiti, ciwo ya cinye shi, a kawo buhun shinkafa ka ce wani zo ka ɗaukan mana, ba zai yiwu ba. To shine ma'anar wa zakarallaha kasira ɗin. Sai mai ƙaunar Allah da ranar lahira, kuma wanda in zikiri mai tarin yawa shine zai kasance uswa hasana, zai same ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce uzkurullaha zikran hatta yaqulu almunafiquna innakum tura'una. Ku yi zikiri mai yawa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku yi ta zikiri har munafukai A sannan a wannan zamani har munafukai su ce da ku, ku ƴan riya ne, riya kuke. Zakirai aka halattawa riya, ka fito kai ta zikiri, kana juyawa kana zikiri, ana cewa dube shi, wai dan a ce yana zikiri, wai shi zakiri ne. To Allah ya halatta ma kai wannan kuma zai baka lada. Sallah aka in sallah ce nafila, kana bakin titi ana hira lokacin nafila kai tashi ka dan saka ya cikin shago ko sauro, kai sallah ka, an fi son haka. Amma zikiri, kai zikirinka a gaban kowa, tunda annabi ya ce ku yi ta zikiri. Ma'anar sirrin da ke cewa shi munafiki baƙin ciki yake ga ana zikiri. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam ku tura musu haushi. Kuma haka suke wa sahabban in suna zikiri. Ne su ce wai yan riya, ko kamar yanzu a ce ya riƙe carbi ina nuna shi na Allah ne, rabu da shi. Ka aje carbinka gobe ka manta, yau ka yi dubu, ka riƙe carbi ka yi dubu, ka aje carbin ya za ka yi dubu gobe da ka, ai ba zai yiwu ba. Sannan sai ya ce na'am, sai ya ce ya zo cikin jami'in sagir ya ce man aksara zikiran lahi, wanda ya yawaita ambatan Allah bari aminan nifaqi, sai ya kuɓuta daga munafunci. Ai duk ciwo ma in dai zikiri ya ratsa mutum fita yake daga cikin zuciyar mutum. Wa fihi, wato ya zo cikin wato jami'in sagir din ya ce man aksara zikiran lahi, wanda ya yawaita ambatan Allah ahabbahu Allah ta'ala, Allah subhanahu wata'ala sai ya so shi. Wannan fassara hadisi ne mai tsawo wanda Allah ya ce zai kirawo mutanen sama ya ce ku so shi, ya ce daga nan duk mutanen ƙasa kuma. To kaga fassarar wannan hadisi. Wa fihi, ya zo cikin jami'in sagir ya ce aksiru zikiran lahi, ku yawanta wato ambatan Allah hatta ya qulu majnun, har sai an ce ku mahaukata ne in kuna zikirin. Wa fihi, ya zo cikin sa man ada Allah, wanda duk ya bi Allah faqad zakara Allah, haƙiƙa ya ambaci Allah. Wa iza qulta na wa iza qallat wa in qallat salatuhu wa siyamuhu wa tilawatuhu lil qur'an, ko da sallarsa da azuminsa da karatun qur'aninsa sun zama ƴan kaɗan, to shi wannan shine yake yin zikiri. Wanda duk ya bi Allah shine ake ce mai zikiri. To kaga kuma a nan shi kuma karatu ne ga masu zikirin. Mutum ya ce shi zakiru ne amma bai tsoron Allah. A'a, ka bi Allah. Zikirinka ‘yan ƙwayoyi, mun yi zance a nan satin da ya wuce. Wani in ya kira sunan Allah sau ɗaya ce Allah, da halitta in ta kira sunan Allah ba zai kai nauyin nasa ba, saboda biyayyarsa ga Ubangiji. To shi ne. Amma idan kana so ka samu wannan matsayin na wannan mutumin, to zikirin za ka yi ba iyaka, shi zai goge zuciyarka ta je wancan fagen. Don haka annabi ya ce ku yi zikiri har a ce muku mahaukata ne. Duk wanda ya ce ka matsanta kanka, wa ce kai salati 1000, wa ya ce kai karanta kaza 70,000, ka rabu da shi. Annabi ya ce kai zikiri har a ce mahaukaci ne kai, kaga miliyoyi kenan, ba ma dubunnai ba. Ka rabu da shi kawai. Wani ba zai iya ƙirga zagin mutane da ya a rana ɗaya ba, shi kuma wa ya ce ya yi? Ka gani shi kuma harshe haka yake, in dai za a bar shi sasakai to zai aikata ba daidai ba, kamar takobi yake. Dole a yi mai gida, gidan harshe, kuban harshe shine zikiri, ba zai cuci kowa ba. Na'am. Sannan kuma ya ce na'am, sai ya ce wa fihi, na'am, na'am, wa man asallaha, wanda kuma wato ya saba wa Allah, falam yazkurhu, to bai ambaci Allah ba, ko da yana zikirin shi ba zakiru ba ne, zai ji babu wani tasirin zikirin a cikin zuciyarsa, zai ji babu takawa a zuciyarsa, zai ji babu imani a zuciyarsa. Wa in kasurat salatuhu wa siyamu, ko da sallarsa da azuminsa sun yawaita, wa tilawatuhu lil qur'ani, da karatunsa na qur'ani, wa fihi, ya zo cikin jami'in sahih, zikrullahi shifa'un lil qulub, ambatan Allah shine warakar zuciyoyi. Wa fihi, in ka ga hadisai irin waɗannan, in ma bai inganta ba, to akwai wani hadisin da yake taka sawunsa, kawai bambancin su lafazi. Allah ma ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Iya wannan hadisin ma yayi daidai da waccan aya, ko da wannan hadisin bai inganta ba. Shi yasa malamai suka ce da hadisai irin waɗannan ma ba ma a cewa ba su inganta ba, sai a aiki da su. Nan sannan sai ya ce wa fihi, ya zo cikin Jami'ul Sagir, ya ce zikrul anbiya'i min al ibadati, faɗar annabawa, ka ba da tarihin annabi ko wani annabi cikin annabawa, to yana ɗaya daga cikin ibadu, domin sai ka tasiranci da ɗabi'ar wannan annabi, amma ibada ba ta sa ka tasirantu ba daga karanta wannan. Da yawa akwai mutanen da zuwa majalisin wasu malamai suka zauna, gashi nan an karanta kisoshin su za a gani. Kuɗibi ne zaka je yana ba da labari, ai ainihin sha'anina zuwa ne karatun wane na zauna, ya ba da kissar kaza, ice daga wannan lokacin na ji na canja. Kaga wataƙila zai iya zuwa ya shiga halwa bai ji wannan canjin a jikinsa. Sai sai to ambatan annabawa yana daga cikin ibada. Wa zikir salihina, ambatan wato waliyai, kafaratu. Ka gani, kafara ne, yana wanke zunubai. Ka zauna kana kamar yadda muke karanta Faidul Hami ɗin nan, to kafara ne. Wa zikrul mauti sadaqatu, tuna mutuwa kuma, tuna mutuwa kamar sadaka yake. Wa zikrul qabri, ambatan wato tuna kabari kuma, yuqarribukum ila aljannati, yana kusatar da ku zuwa ga aljanna. Wa fi wato ya zo cikin Uhudul Muhammadiyya na wato Sha'arani, ita uhiza alaina al-ahad al-am min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an riki alƙawari na gama gari, ma'ana na kowa da kowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba wai an keɓance wasu ba ne. In yana cewa ahadul am ɗin nan, yana nufin wanda ya shiga ɗariƙan su muridan Shehu Aliyu al-Khawwas. To saboda haka duk wanda ya shiga ɗariƙan mu, ko yau ka karɓa, ka shiga cikin ammatu halin ɗariƙati, to ka karanta al-Uhudul Muhammadiyya daga farko zuwa ƙarshe. Duk abin da yake ciki shi za ka ɗabbaka. Idan ka bari, ba a ɗariƙan mu kake ba. Mu ma muna da wannan. Shehu Tijjani ya faɗa abubuwa ba su da iyaka. Mutum ya duba Jawahirul Ma'ani. Idan mutum yana kaza yana kaza, to gwamma ma ya aje carbinsa. Duk ya faɗa, duk komai a Shehu Tijjani ya faɗa irin waɗannan shi ma. Ice daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, alal iksari min zikrillahi sirran wa jahara, abu sami yawaita ambatan Allah a ɓoye da bayyane. Wala na taruku zikira, ba za mu bar zikiri ba. Nan wala na natruku zikira lafazan, ba za mu bar wato zikirin Allah ba a kan harshen mu, illa idza hasala lana samaratan. Na illa idza hasala lana samaratuhu allati hiya dawamul huduri. Ice ba za mu bar yin ambatan Allah ba, mai tayinta a harshen mu, har sai fa'idar zikirin ta zo mana. Sai ce mecece wannan fa'idar zikirin? Yace hiya dawamul huduri ma Allahi fi jami'i ahwalina, ita ce dawwamar huduri ga Ubangiji a cikin dukkan halayenmu. Mun faɗi wannan a satin da ya wuce a cikin halwa, wanda muka ce idan mutum ya zo nan wurin, to zai a yi masa canji, za a yi mai swapping, zikirinsa zai tashi daga wancan ya koma wannan. Na harshe yana yin sa tunda an riga an saba, ko da ya so ya daina ma ba zai daina ba, ko da ban ɗaki ya shiga dai ya rufe bakinsa, amma harshensa ta ciki yana yi, saboda ya je wurin da shi da Ubangiji kamar yana ganinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu. Ana kaiwa wurin. To duk wanda ya je wannan wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa, ba ganin Allah ake ba, huzurinka da shi ne ya kai kamar haka, har ba za ka iya daina, har bacci in ka ne za ka yi ta zikirin ne, saboda ka samu huduri tare da Ubangiji. To a sannan wannan huduri shine zikirinka. Wancan na baki kuma wato mutum yana yin sa ne a mataki na shari'a shi kuma sirran. To wannan kuma shi Allah ne yake rubuta ladansa, domin mala'iku ma ba su san me a cikin zuciya ba. Shi kuma wannan Allah ya fara mu'amala da bawansa ta bayan hijabi, bawa na wani, sai Allah ya ba mala'iku labari yau yayi zikiri kaza, su kuma ba su san ma yayi ba. Waɗanda suke tare da mutum ɗin ma su ce ai kaza ya karanta yau, Su fa mala'ikun ban san ya karanta ba, saboda me? Ba da baki yake yi ba. Eh, bari mu samu waje na'am. To wannan shine sun maƙala wa sami'tu Sayyidi Ali al-Khawwas, ya ce na ji Sayyidi Ali al-Khawwas, inji Shehu Sha'arani rahimahullahu, ya ƙulu, yana cewa muradu shari'i sallallahu alaihi wa sallama, muradin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wa man shayikh dariqi, wato da kuma shehunan dariqa, min muridihim, daga muridansu, wato me suke so wa muridansu. Idza aksara min zikirin lisani, idan suka yawaita ambato bil lisani da harshe, wal qalbi da zuciya, sai ce an yi hasula lahumul unsu, ɗeba kewa ta tabbata gare su. Ba magana ce ta baki ba, a hadisai ma za ka ga wannan unsu, ɗeba kewa. To ai ƙalubalen ka san hadisi, kai karatu, ka dinga faɗar abin da kai baya jikinka, ƙalubale ne. Ai su mutanen da wani yana cewa da na zo kan wannan hadisin sai na rufe littafin, na ce ba zan ƙara neman ilimi ba sai na samu wannan abin da hadisin ya faɗa. Annabi yana faɗar abubuwa irin waɗannan. Wani sai ya ce to karatu ya ƙare, kar karatu ya zama hujja a kaina, ni zan yi hujja da shi sai na samu unsu ɗin. A gani kuma ba ƙarya ba ce unsun, kawai ka zauna kana zuba mutane ƙarya a YouTube dan an rubuta a littafi. Magana ce ta gaskiya kuma ba a ba da labarinta. Iyakar ta dai a ce unsu, ɗeba kewa da Ubangiji. Duk wanda ya ce zai gaya ma da baki, rabu da shi, bai samu unsu ɗin ba. Wa yasiru qalbuhu la yaghfalu, wato alamarta shine zuciyar mutum ya kasance baya rafkana, wala ya takallafu lizikri, kuma ba zai rafkana ga Ubangiji ba, kuma ba zai kallafa wa kansa sai yayi zikirin ba. A'a, kawai zikirin zai ji ta cikinsa ana yi wa yana fitowa ta bakinsa. Shine unsu, mutum ya ɗeba kewa da Ubangiji. Me yasa kowa baya yin haka? Waɗansu abubuwa ne suka tattare mutum tsakaninsa da Allah. Wa'annan ganin abubuwan da zuciya take sai ya kasance tana mantawa da Ubangiji, sai ta dinga tunanin wasu abubuwa daban. Har mutum ya zauna shi kaɗai ya shiru ba tare da kowa ma, ba zai tuna Allah ba, sai ya tunanin wani abu, wasu abubuwa da suka faru a baya. To idan ta samu unsu, to shi kenan ba za ta yi tunanin wani abu ba. Shi Ubangiji kamar lantarki, kana taɓa lantarki ba za ka daina, ba zai daina jan ka ba. To haka Allah yake, ana shiga halararsa ba za ka sake ambaton wani abu ban ba shi ba, sai dai ka ji kawai ana ta zikirin ta cikin zuciyarka kuma ya fito ta harshenka. Inda ka san salansa ta inji tana fidda hayaki, haka bakinka zai dinga fidda zikiri. Kuma zuciyarka ce take aiki, zikirin yake fita ta waje. Kuma ko da bacci kake, wannan halin zai kasance kana cikinsa. Bal yakunu alhaqu mashhudu, ya ce bari dai Ubangiji ko kuma sha'anin Ubangiji shi zai halarci mutum, ya zo ya tsaya nan gaba ga mutum, ya dinga aiki alad dawami, a bisa wato tittir, taratan yushhidu bi qalbihi wa taratan yushhidu huwa annahu fi hadratillahi. Wani lokacin zai dinga gani da zuciyarsa yana halarce ga Ubangiji, wani lokacin kuma zai gan shi a cikin fadar Ubangiji, da zuciyarsa zai dinga gani. Wa inna Allaha yarahu, zai dinga ganin cewa ai Allah yana gani na kowace kiftawar ido. Wakilal halaini, ya ce wayannan halayen guda biyu, inji shi Aliyu Khawwas, idza dama, in dai suka dawwama ga bawa, yamna'u abda min wuqu'ihi fil ma'asi, zai hana bawa ya dinga fada cikin sako, wa su'ul adabi ma Allah ta'ala, da kuma wato yin su'ul adabi, kamar mutum yana gaban sarki kansa na sunkuye, ai kaga ko dagowa baya daga kai a ce za a kalle shi, yana kan karagarsa sai dai ka sun. To me mutum zai aikata na ba mutum zai iya ɗauko taba a sannan ya kunna? Ba zai yiwu ba. Shine su'ul adabi. To haka in mutum ya shiga halarar Ubangiji, ko da zuciyarsa ba zai su'ul adabi ba, da gaɓoɓinsa ba, ko da zuciyarsa ba zai su'ul adabi ba. Me su'ul adabi da zuciya? Mutum ya tuna wani abu ba na Ubangiji ba.
Ha'im asari haji, kai ka ce wato dabbobi waɗanda aka sako su su faɗa ko ina su ci ciyawa.
To shi abin da yasa sufaye suke gudun duk wani abu ake ganin kamar sun matsanta kai, ita zuciya da kaɗan take farawa. Da shahawa ta halal take fara, sai ta ji sai ta faɗa ta haram. Haka take ita. Da sha'awa take ba kai ko masu shaye-shayen giya, in wani zai gaya ma zai ce ainihi daga yawan sha'awar shan mabambantan lemuka ne. Ya sha wannan in ji ba daɗi, ya sha wata ran abokina ya kama wata giya na sha. Kaga sha'awa ce ta halal, amma ita ta karya shi. Sai ji ya daina jin daɗin lemuka, sai ya ɗan kurɓi giya. To shi yasa sufaye sai su haramta wa kansu abin da yake halal ne, kar ai karo da irin wannan. To bari mu tsaya a nan. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Allah ka amfana. Wannan shine gaskiyar fa addini. Wanda bai samu addini haka ba, muna jaddadawa, to fa ya samu fa kamar wanda ya zo aka yi surfe ne ya samu dusa bai samu ƙwaya ba. Amma wannan shine ƙwayar addini da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitarwa da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo da hamsu salawati da zakka da hajji da umara da waye da abubuwa na ibada da ake. To daga raɓasa mai tarin yawa da shi kansa yake wa al'umma kwaɗayinsu. Don haka ya dinga faɗar falalar sahabbansa da kansa, shi da kansa ya faɗi falalar Sayyidina Umar wuni guda. Sahabbai suka ce, Sayyidina Umar, ya Rasulullahi, to wannan falalarsa da kake ta faɗa kana kirgawa, to yaya Abubakar yake? Kenan ya fi Abubakar. Sai ya ce, haba, ai ladan Abubakar ɗaya shine Umar gaba ɗaya. Shehu Tijjani ya faɗi wannan a Jawahirul Ma'ani. Yace Umar hasanatun min hasanati Abubakar. Haka annabi aikin lada ɗaya tak da Abubakar ne shine Sayyidina Umar gaba ɗayansa. To ba da hamsu salawat ake aka samu wannan? Ai ku duk kowa na hamsu salawat. Wannan annabi yana faɗa ne sahabban a kankin kansu da kwaɗaitar da su fa, ina fa da kaya fa masu amfani, ku zo fa ku karɓa. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal uiddat ko lil muttaqina, ya ce ko lil muttaqin. Akwai wanda ba su da takawa za su shiga aljanna, saboda musulmai ne, mu'minai ne, za su shiga aljanna. Annabi ya ce wanda ya taba cewa la ilaha illallah ba zai shiga aljanna, ko ya shiga wuta. Amma sai Allah ya ce wannan uiddat lil muttaqina, an tanade ta musamman ba dan musulmi masu hamsu salawatu ba. Duk mai takawa wali, allazina amanu wa kanu yattaqun. Ba a samun mai takawa sai mumini. In ya haɗa biyun ya zama wali. Saboda haka mutane su gane addini akwai kayan gara a cikinsa. Dan kana hamsu salawatu kawai ba za ka samu ba, sai ka bi waliyai sufaye sun kiryar da kai hanya. Allah ka sa mu dace. Alhamdulillah. Ni ayi addu'a ma.